Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Husnul Hayat kashi na 27. Kallon mamaki Marwan ke bin Sultan da shi, na kamar baka gamsu da maganar ta ba. Maganar taka ce kamar almara. Murmushi Sultan yayi sannan ya ce, "Ka san Amna ma marainiya ce, don haka ba zan cutar da marainiya ba. Sultan, kar dai ka ce min ka faɗa tarkon soyayya, ka haƙa rami kuma ka afka da kanka. Har yanzu ban gama tantance yadda nake ji a kanta ba, so ne ko tausayi, amma dai na gama yanke cewar ba zan lalata rayuwarta ba, zan nemi wata kawai." Amma ta ya za ka ce haka? Ba fa ita ta fara nuna tausayi a kanka ba. Eh, amma ita ta fara yi min kuka a kansu tun kafin rabuwa. Duk sauran ai sai mun rabu, amma ita kuka ta sosai saboda su. Ina tsorata maka kar hakan ya zama plan, domin tana tare da Minal. Ban kawo hakan a raina ba, Sultan, mace ce fa, kuma an riga an san kana yaudara. Ka kuwa kai ma za a iya ɗana maka tarko. Maganar ka gaskiya ce, amma in dai tarko ne zan gane hakan da wuri. You have to be very careful. Sau uku tana attempting kiran Zayan, sai kuma ta fasa kawai ta ajiye wayar. Grating na kayan miya take yi, shi ta ci gaba da yi. Yayin da zuciyarta ta lula duniyar tunani, ji ta yi an wurgar da jakarta tsakar ɗakin, kayan cikin jakar gaba ɗaya suka tarwatse a ƙasa. Cikin ɓacin rai ta kalli Minal ta ce, "Wannan wani irin rashin mutunci ne? Oh, wato ni ce karkatacciyar kukarki mai daɗin hawa ko? To ba ni na karzo man ba." Amatul Ahad miƙewa tsaye ta yi, sannan ta ƙarasa bakin katifarsu ta nuna Azizat da hannu, cike da tsantsar ɓacin rai ta fara magana, "Idan ba ita bace to ke ce, dan me zaki wurgar min da jaka? Idan ma kan kayan ku na ɗaura, ba sai ki ce na ɗauke ba ko?" Miƙewa Azizat ta yi cikin faɗa ta ce, "Ba zan faɗi haka ba, kuma ko gobe na ganta akan kayan mu to zan watsar da ita ƙasa ne. Ai ba tsoron ki nake ba." Murmushi Amatul Ahad ta yi, wanda kana gani ka san na takaici ne, sannan ta ƙara kallon Azizat ta ce, "Ba na faɗa, amma ki guji ranar da zan yi, don wallahi sai na naɗa miki dukan da sai kin kasa tashi." "Allah ko? To bismillah," ta faɗa tana matsawa kusa da ita. Minal da sauri ta taso ta shiga tsakaninsu. "Haba Azizat, ba girman ki ba ne ki tsaya kina faɗa da wannan ƙaramar yarinyar. Yarinya tana bayan uwarta, ke kin san nafi ƙarfin kira ni yarinya, sai dai uwar yarinya. Tab, lallai kam kin kai, dan Allah Minal ki bani guri." "A'a Azizat, ni bana son ku yi dambe, ki ƙyale ta kawai dan Allah," ta faɗa tana jin hannun Azizat za su fita. "Aikin banza, kun ban shawara na ki ɗauka, shikenan sai ku ɗauki ƙahon zuƙa ku kafa min. Kun addabe ni, ina dalili, me ya ruwanku da rayuwata?" Ba wanda ya mata magana a cikinsu har suka bar ɗakin, sannan ta yi tsaki. Bayan sati 2, haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya da Sultan. Ta manta komai, ta shiga sabuwar rayuwa, ta manta wahalar da sha a gidan Zayan. Muddin kuwa ba lectures take ba, to tana tare da shi, haka shi ma a nashi ɓangaren. Sai dai kuma hakan ya ja mata baƙin jini sosai. Mutane da dama sun daina ko gaisawa da ita. Saboda masu jin haushinsa sun fi yawa, shi yasa abin ya shafe ta. Tsakanin Amatul Ahad da roommate ɗinta sam babu haɗin kai, ba su zaman lafiya, har ta kai ta kawo sun bar mata ɗakin, sai dai su zo su ɗebi abin da suke so, amma ko kwanan ɗakin dainawa suka yi. Ita kuwa hakan daɗi ya mata saboda ta samu damar yin wayar dare da Sultan. Yau kuwa da wuri ta farka saboda lectures da take da ita ƙarfe 9 na safe. Ta yi wanka tana cikin shafa lotion, a ranta take faɗin lallai yau za ta tambayi Sultan dalilin da ya saka ya yaudari mata da yawa. Ita kuma gashi har 'yan gidansu sun santa kuma suna ji da ita sosai. Tana son sanin menene bambanci tsakanin su da ita. Turo ƙofar da aka yi ya saka ta ɗaga kai ta kalli Azizat da Minal da suka shigo ɗakin. Ɗauke kai ta yi sannan ta miƙe ta fita. Azizat kallon Minal ta yi ta ce, "Ga ƙaramar wayar ta can akan gado, ɗauko. Za ta iya shigowa fa, ba lallai nisa ta yi ba. Zan kalle miki ƙofa, ki sauri ki duba ƙaramin wayan tata." Bakin ƙofar ta nufa, ita kuma Minal ta yi saurin ɗaukan wayan Amatul Ahad. Kallon Azizat ta yi tare da faɗin, "Meye ma sunan shi? Ina tunanin Fauzan. Ki duba dai sunan da ya fara daga Fau." Ok, da sauri ta ci gaba da dubawa, ta kuwa ci sa'a ta gani, kasancewa ba wasu numbers ne masu yawa a wayar. Da sauri ta ɗauki number a cikin wayarta sannan ta ajiye yanda ta ganta, ta yi saurin miƙewa, "Yauwa Azizat, kin ga na ɗauka fa, Fawaz sunan shi, haka na gani a wayarta, sai na tuna dama haka sunan nashi yake, yauwa alhamdulillah. Kin ga mu bar ɗakin kawai dan babu amfanin zama." Tashi Minal ta yi tana faɗin, "Kin ga wani ikon Allah, mun gama maganar sai gashi mun samu abin da muke nema. Wallahi kuwa Allah kenan." Tana tsaye ta ga fitowar su, daman jira take su fita ta shiga, dan haushin su take ji sosai. Suna wucewa ta koma ɗaki ranta ɓace.
Suna zaune a cikin motarsa bayan fitowarta daga lecture, don kiran da ta yi masa ne ya saka shi zuwa, amma sam baya da lectures a ranar. Ta yi shiru tsawon mintuna kafin ta ɗago, bata kalle shi ba ta ce, "Ina son sanin wace ce Amna, sannan me yasa kake waɗannan abubuwan a dalilinta? Tun wancan ranar nake son ka faɗa min, amma sai na ga kamar ka watsar da maganar." Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya jingina bayan shi da cikin kujerar. "Amna," ya furta tare da lumshe idanunsa. Ɗan kallon shi ta yi sannan ta ɗauke kai ta mayar da kanta ƙasa. Amatul Ahad kenan, duk 'yan matan da na yi babu wacce ta taɓa tambaya ta wace ce Amna, me alaƙa ta da ita, amma ke kin tambaye ni, sauran ma a bakina suke jin suna, amma ke ba a bakina kika fara ji ba, na san a bakin Sabrina ne. Shiru ne ya biyo baya kafin ya ci gaba da cewa, "Hakan ce ta saka na gane lallai na samu wadda za ta maye min gurbin Amna. Wallahi har cikin raina nake jin sanki, kuma ina ji a raina mutuwa ce kaɗai za ta iya raba mu duk rantsi." Wasu zafafan hawaye ne suka samu damar fitowa daga idanunta, tana murmushi ta saka hannu tana gogewa. Ashe daman wannan ranar za ta zo a cikin rayuwata, na samu masoyi na haƙiƙa, Allah na gode ma, ta furta a ranta sannan ta kalle shi, har a lokacin idanun shi a lumshe suke. Amna a cikin school ɗin nan ta yi karatu, ina level 200, ita kuma ta samu gurbin karatu. Kuma a dalilina ne ta zaɓi wannan makarantar. Sai dai ita a ɓangaren mass comm take. Amna kyakkyawar gaske ce, hakan ne ya saka tana zuwa maza suka fara rububinta, kowa na son ta. A lokacin ban zama fitinanne kamar haka ba, domin ni ɗin ma ban tsira daga mata ba. Mata suna zuwa gurina su ce suna so na, wasu har cewa suke dan Allah in yi soyayya da su ko da ba ta aure ba. Amma ba na yarda saboda Amna ta ƙi kula kowa, ni ma sai na ƙi yarda da kowa. Ni ne saurayinta kuma abokinta, komai tare muke kuma ko ina tare muke zuwa, sannan tare muke barin school duk tsawon lectures da za a ɗauka. Kuma ko ba da lecture zan shigo school tare da ita in shiga department ɗinsu in ɗau lecture, ita ma haka. Cousin sister ɗina ce, mamana da babanta gidansu ɗaya, kuma same parent. Kusan zan iya ce maki rabin rayuwar Amna tana gudanar da ita ne a gidanmu, kasancewa ita kaɗai iyayenta suka haifa. Ba ta da abokin hira, shi yasa rabin rayuwarta ya dawo gidanmu tun kafin ma mu fara soyayya. Da iyayenta suka rasu kuma sai gaba ɗaya rayuwarta ta dawo gidanmu. Na fara son ta ne tun tana SS1. Bayan mun gama first semester, mun shiga second semester, sai dai wasu abokai 'yan mata su uku. Da farko na so hana ta kula su don na kamar suna da rawar kai, amma daga baya kawai sai na ƙyale ta don bana so na hana ta gudanar da rayuwa ta hanyar takura. A lokacin an saka ranar bikinmu muna gama second semester, a wannan hutun session ɗin a wannan lokacin za a yi bikinmu. Amatul Ahad, wannan ƙawayen su ne suka ruguza rayuwarta, sun fara shiga jikinta ne ta yadda ba za ta iya cire su ba, har ta kai ta kawo za su zo gidanmu su ɗauke ta su fita unguwa. Duk da haka ba ta zuwa koma ina ne sai da izini na, ni kuma ina danne zuciyata ne kawai ba don ina so ba. Tana yawan faɗa min cewa sun ce mata tana da kyau amma ta zauna da saurayi ɗaya, kamata yayi ta yi amfani da kyanta ta gwara kan maza, amma sai ta ƙi amincewa. Iyayenmu suna da kuɗi daga nata har nawa, ba su rage mu da komai ba, sannan ni ma ban rage ta da komai ba, to don me za ta kula wasu? Sai suka tsoro da faɗa mata ai wallahi ina soyayya a ɓoye ta bincika, amma kai tsaye ta faɗa min. A wannan lokacin na ce mata, "Amna, ki rabu da wannan ƙawayen naki, ba ƙawayen arziki ba ne." Ta ce min za ta yakice su, amma dai idan ta rabu da su kai tsaye to lallai za su zargi wani abin, ita kuma ba ta son ta yi gaba da kowa. Wata ranar Thursday ana saura kwana 2 gama exams kuma saura kwana 18 bikinmu. An gama komai Amatul Ahad, hatta anko kowa yayi, an kai lefe, an biya sadaki. Abubuwan da suka rage shine shaidun da za su ɗaura aure, sai rabon IV da zan kai ta bayan mun kammala exams, dan invitation cards ɗin ma tuni an buga su suna ajiye. Ina fitowa daga exams na tarar da ita tare da wannan ƙawayen nata a ƙofar hall ɗin da na yi exam. Tana murmushi ta sanar min cewa wai za su je gidan antin ɗaya daga cikinsu, akwai kayan gyaran jiki da take son bata, amma sai ta ga skin color ɗinta don ita ke haɗawa. Na ce mata wane gyaran jiki bayan wanda ake mata? Sai ta koma gefe tare da faɗin in zo in ji. Binta ne muka koma gefe, ta ce min ita ma ta faɗa musu ana yi mata gyaran jiki, amma sun ji ba daɗi saboda kuɗi suka haɗa suka bayar a matsayin gudunmawar biki da za su bata. Don haka in yi haƙuri ba za ta daɗe ba. Jin haka ya saka na amince ta je, amma na sanar mata cewa ba na son ta daɗe, suna gama ta kira ni ta faɗa min unguwar na je na ɗauke ta, ta ce min to. Ina ganin ƙawayen nan na ta min kallon banza, amma na ƙyale su, sai dai na ɗauki alwashin muna yin aure dole ta rabu da su Ko tana so ko ba ta so. Ni ma ban zauna a school ɗin ba, sai kawai na wuce gida kai tsaye. Ina yin wanka kuwa bacci ne, saboda tunda aka fara exams bana samun isasshen bacci da dare. Kullum muna falo da Amna muna karatu. Wata rana ɗakina, wata rana kuma mu tafi ɗakin karatu da ke cikin gidanmu. Haka idan tana gyangyaɗi zan shafa mata ruwa ta farka. To in dai muka gama fefa za mu kwanta bacci ne, sai azahar mu tashi, da yake ƙarfe 11 muke fitowa, sai mu samu baccin awa 3. Ina tashi daga bacci na ƙarfe 3:30 har ta gota, da sauri na miƙe ina sallati, na shiga toilet na yi wanka a gurguje na fito. Ina idar da azahar kawai na yi la'asar saboda muktarinta ya shiga a lokacin. Bayan na idar na yi addu'o'i, na miƙe tare da ɗaukan wayata. A tunanina zan ga missed calls ɗin Amna ba adadi, amma sai na ga babu ko ɗaya. Mamaki ya rufe ni, a raina na ce, na ɗauka har ta gaji da kirana ta dawo, ashe bata kira ni ba, na je ɗaukar ta shine ta dawo da kanta, lallai sai na saɓa mata. Fita ne zuwa babban falo na gidan, na ga kowa a zaune amma babu Sabrina ba Amna. Mom na gaida tare da tambayanta ko Amna ta dawo, ta ce min a'a. Ganin hankalina ya tashi sai ta ce min in kira Sabrina dan ta aike ta gidansu Amna ɗin gurin kakarmu da take zaune a gidan. Da sauri na aiwatar da hakan, amma sai Sabrina ta ce min ai Amna ba ta gidan dan tunda ta fara exams ma bata je ba. Na kira wayar Amna ya fara ƙirga amma bata shiga ba. Duk 'yan gidanmu sai da suka kira amma bata ɗaga ba. Mom kuwa ta fara faɗa me yasa na barta. Na san mata yadda muka yi da Amna. Mom ta ce to ƙila bata gama ba kuma bata son ta ce min bata gama ba. Ni dai ban gamsu ba. Na ci gaba da kiran Amna. Ai ko aka ci sa'a aka ɗaga. Amma tashin hankalin shine wani namiji ne ya ɗaga. Ya kuma sanar min cewa shi ma ya zo wucewa ne ta kango. Kawai ya ji wayan na ƙara, yana shiga ya tarar da mace kwance cikin jini, bai sani ba tana raye ko ta mutu. Na ce yi min kwatancen gurin, ya ce zai yi, amma zai tafi don yana tsoron kar 'yan sanda su tuhume shi kan laifin da bai aikata ba. Cike da tashin hankali muka tafi gaba ɗaya inda aka kwatanta mana. Kwangaye ne sosai a gurin, haka muka riƙa shiga ɗaya bayan ɗaya kafin mu same ta. Hankalinmu sosai ya tashi. Haka na saɓe ta muka yi asibiti. Mun fi awa 8 kafin ta farka, tana farka kuwa ni ta fara nema. Likita ya kira ni muka shiga, ta riƙe hannuna gam tana kuka ina kuka. Da ƙyar ta bani labarin abin da ya faru. Daskarewa ne na kasa motsawa a gurin saboda tsananin tashin hankali da na shiga. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.